Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ba komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 10 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan Oktoba shekarar 2025. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya sun sanar da janyewa daga yajin aikin da suka fara. Shugaban ƙungiyar Festus Osifo ne ya bayyana hakan bayan da aka shafe kwanaki 3 ana yajin aiki. Sai dai gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya jagoranci zaman sulhun da aka samu daidaito tsakanin ƙungiyar da matatan man Dangote. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce an samu gagarumin cigaba a ɓangaren tsaro da tattalin arziki yayin da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. A jawabin shugaban da ya yi wa al'ummar ƙasa, ya ce an samu cigaba a shekaru 2 na mulkinsa, ciki har da farfaɗowar darajar Naira. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna takaici kan ƙin halartar jami'an 'yan sanda filin taron murnar 'yancin kai a jiya Laraba. Gwamnan ya buƙaci shugaban ƙasa da ya sauya kwamishinan 'yan sanda a Kano, wanda ya zarge shi da rashin ƙwarewar aiki. Ƙungiyar Kiristoci a Najeriya CAN ta ce ƙunci da yunwa da rashin tsaro na addabar 'yan ƙasar, wanda aka gaza kare rayukan al'umma da samawa matasa aikin yi. Shugaban ƙungiyar Archbishop Daniel Okoh a jawabin taya murnar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, ya buƙaci shugabannin ƙasar da su ci gaba da aikin samar da cigaba a ɓangaren tsaro da tattalin arziki. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta daƙile wani yunƙurin garkuwa da mutane tare da kama mutane uku da ake zargi. Lamarin ya faru a ranar 28 ga watan Satumba a ƙauyen Maso Kano da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri, kamar yadda kakakin 'yan sandan Ahmad Wakili ya shaida. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.